Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta. Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina, kamar da aka sani aka saba dai. In yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, insha Allah za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma muna godiya da damar da kuke bamu kuke kallon abubuwan da muke ɗorawa ba tare da mun isa ba. Da farko ina miƙa saƙon godiya ta ga Sarki Gwagwa, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke jajircewa ƙwarai a ganin wannan tafiyar ta ci gaba. To mune mashi addu'a fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya shirya zuri'a, Allah ya ji kan mahaifa. Sannan ina miƙa godiya ga Malam Musayyabu, wanda shi ma yakan yi ƙoƙari ƙwarai wajen taya mu wurin ba mu shawarwari da kuma yi mu addu'o'i na fatan alkhairi da kuma taimakawa mu da duk abin da ya kamata. To shi ma mune mashi fatan alkhairi, muna fatan Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya shirya zuri'a, Allah ya biya dukkan buƙatu. Ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda wannan shiri namu zai kasance. Kuma an ce dai da ganin kura za ta ci mutum. To waƙa bakin mai ta fi daɗi. Sarki, za mu so mu san tare da wa muke.
Assalamu alaikum, malam mai gidana Jamilu Mai Dawa, na autan masu daji, ba wai na Katsina kaɗai ba, na Najeriya baki ɗaya.
To, babban magana. Masu kallo, kun ji ya ce wai ɗan autan masu daji na garin, wai ba na Katsina ba, wani Najeriya baki ɗaya. Ni kuma sai na ji dama cewa wai ɗan autan 'yan jarida. To amma dai babu damuwa. Sarki, za mu so mu ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi ko yaya ne.
To alhamdulillah, kane magana a gidan rediyon na TV mai albarka, kane magana da Sarkin Dawa Badamasi, Katsina State, Kusada local government.
Na'am. Sarkin Dawa Badamasi, a ce Sarkin Dawa Badamasi ya kai shekara nawa da haihuwa?
Na kai shekara 53 da haihuwa. Insha Allah.
Na'am.
Kuma shekara ta 53 da haihuwa, ni farautar nan gadon ta ne ba hayanta ne ba.
Da za mu zo na, amma tun da ka zo mu je zuwa. Ita wannan farauta an gaje ta wurin mahaifi ne ko ta ɓangaren mahaifi aka gaje ta?
Ita wannan farauta na gaje ta ta ɓangaren mahaifina. Shi ma mahaifina ya gaje ta ta ɓangaren mahaifinsa. Eh.
Abin gadon gado ne kenan.
Abin gadon gado ne. Bana ina shekara 30 da kusan 5 da fara daji. So Allah dai da nashi iko, farautar nan tun ba ta da wani tasiri, mun ɗauki keranmu da bindiganmu da kanukanmu a daji, jama'a suke cewa ji wahalallu. Amma mu ba mu jin haushi, saboda mu gado muka yi. Waɗanda suke cewa wahalallu ne ga farauta, mu addu'a muke musu. Mu ne cewa musu Allah ka shirya su. Mu tun da gado muka yi, to dajin nan ba mu iya bari sai in ma sha Allahu.
To, sarki, za a ce ita farauta ta kasu kashi kusan da yawa.
Haka ne.
Akwai farautar halbi, akwai farautar kere, akwai kuma farautar bindiga.
Haka ne.
Wani ɓangare ka yi taɓa farautar taka?
Haka ne. Farautar da na fi taɓawa ta kere, ita na fi taɓawa. Ta bindiga kawai nan bisani ne, tunda mahaifina ta keren ya koya mani. Da kannukan shi, da kayan gadon shi na harbi, na daji, na farauta, duk su ne a kaina. Insha Allah.
Na'am.
Eh.
To, sarki, a ce idan aka yi gabas, da ina da ina aka taɓa wannan harka ta farauta?
To alhamdulillahi, gabas ɗin nan da muka yi, malam, na shiga har tun daga Gombe, Bauchi, Maiduguri, Yobe, Yola, duk na shiga dajin nan. Dajin nan, abin da ya shafi dajin Maiduguri, abin da ya shafi Gubio, Sambisa, kai ba ni taɓa mantawa ma, akwai shekarar Boko Haram da muka tafi daji da su Sarki Rabi Bichi. Wallahi lokacin mun shiga dajin, ga naman mu ne duka, irin su gada, su wannan uwar tsallan na barewa, gaba ɗaya bayan Allah nan yan Boko Haram suka kewaye, sojoji suka kewaye mu. Allah da nashi iko dai, tafiya ta tafiya, kowane da ID card ɗin shi na farauta da na local government ɗinsu. Shi ne muka ɗauka muka ba su. Allah ji kan Sarkin Kano Ado Bayero. Aka buga mai waya, ya ce waɗannan mafarauta na ne. To.
Allah ya yi saving ɗinmu, shi Sarkin Kano Ado Bayero ya saving ɗinmu, insha Allah.
Na'am. To, sarki, tunda mun yi magana gabas, in aka kudu ha, irin abin da shafi ɓangaren su Lagos da sauransu?
A yi aka yi kudu, Lagos, na yi farauta Lagos, na yi farauta Fatakwal, na yi farauta Abba, na yi farauta Bini. Kai farauta da na kama shiga daji ta ɓangaren gaba ɗin kuɗin nan. Kai ni wani wurin ma inda na shiga ban taɓa tunanin Allah zai fidda ni a wurin ba. Allah ne mai yi, kuma Allah ya fidda ni. Ko abin da ya sa na ce ma haka, don na shiga na je na tada damusa da yaya. Allah ya ban iko, ni na fara ganin ta, ba ita ta gani ba. Kuma da na ganta ban buge ta ban harbe ta ba, Allah ya tsallaka da ni na wuce na tsallake. Eh.
Na'am. A wannan lokaci da karnuka kake koko da bindiga kake?
Wannan lokaci da kare na guda uku.
Su karnukan sun ganta?
Su karnukan wallahi rihe masu ido ne, ba su ganta ba. Surkulle ne na daji na gwada masu karnukan, saboda in suka ga wannan damusai, to ko su ko ni.
Dole ba za a dawo da su ba ƙarshe.
Dole Ba za a dawo da su ba. To ya na gwada masu dan guntun surkullen mu na daji, na rufe musu ido da wata addu'a da muke da wani garin magani, ba su ga damusan nan ba, ko ba su ji kamshin ta ba ko warinta, har na samu na ja kannuka na samu na guje ma damusan nan.
Na'am.
Eh.
Sarki, ta ɓangaren yamma akwai tun daga Jibiya, ko in ce tun daga garin Yahuza har ya zuwa Dumburum. Sarki na da ido nan wurin koko ya abin yake?
Ta ɓangaren yamma.
Na'am.
To lalle na yi farauta gurbin ɓaure. Na yi farauta wannan daji da ake ce ma dajin Falwaya Dogon Ƙarfe. Nan yankin na yi farauta, na tsallake na shiga wannan state ɗin nan wadda take makwabta da mu, Zamfara. Na yi farauta Zamfara, Shinkafi, yankin Mutunji, ya tasha, ga wani gari nan wanda ake ce ma Kaya da Ɓoko. Sarkin Karau Boko, Allah ji kanshi, Allah gafarta mashi, shi ya kai na yankin wajejen nan muka yi farauta da shi. Yanzu Allah ya ɗauki rayuwar shi akan wannan jarabta da Allah ya kawo mana na 'yan ta'adda. Sun haɗu da 'yan ta'adda a daji, kwana sun ƙare. Saboda haka ina cewa Allah gafarta masa, Allah ji kansa, Allah rahamshe shi.
Sarki, in aka yi maganar daji, an ce daji uban maraya, kuma an ce a tafi a sarki a dawo a malam. Daji yana da haɗin ƙwarai ta abin da ya shafi naman daji ko abin da ya shafi aljanu ko wani abu mai kama da haka. Sarki, ka taɓa gamuwa da wani haɗari ka kashe nama ya maka ƙwari, ko ka gamu da wani haɗari na aljanu ko wani abubuwan da suke tsoratar da ɗan adam a daji?
To ban taɓa manta lokacin da muka yi wata farauta mai kwangi a daji ne.
Mai kwangi ƙasar ina ne?
Ƙasar Bauchi ce. Mai kwangi, Allah ji kan Sarki Tungwana. Ƙarfe 10:30 muka shiga daji. An bugi gwanki.
Na safe.
Na safe. Gwankin nan ya sa mutane sun mutu. An kashe mutane da dama, wasu an ji masa raunuka.
To Me dalili?
Abin da ya kawo wannan dalili, kwari ne da ke gare wannan gwanki. Kuma dama su 'yan garin sun ce wannan gwanki tsohon gwanki ne.
Ƙwarin ya saka ma mutane daga kashe su.
Wannan kwari ne ya saka mu mutane ya dinga kashe su, kuma shi ma kwana ya kare, duk kwarin shi da muka karya mai kwari muka kashe shi. Allah ji kan maza, an gama wasan naman gwankin nan, sai kan gwankin nan shi kaɗai ne ya gagari mafarauta taɓa. Allah ji kan Sarki Tungwar, shi ya ba mu shawara zai ɗauki kan gwankin nan. Muka ce kan gwankin nan sarki bai taɓo, duk naman dajin da ya sa aka sa mafarauta suka yi sari junansu, to ka kiyaye taɓa kan nan, balantana wannan kan gwanki ne. Sarki Tungwar ya ce ba damuwa, idan lokaci ya yi ko ba ciwo mutuwa za a yi. Aka Sarki Tungwar ya ɗauki kan gwankin nan ya ɗora kan shi, yana ɗora kan shi, wallahi kan nan sai kumbure na Sarki Tungwar. Kan gwankin ya manne dam. Sarki Tungwar ya kama boda, Na naman daji.
Kayya.
Aka yi ta hura ƙaho, mafarauta a zo da Allah a taimaka ya birgi. Wannan ya zo ya zuba nashi birgin bai ba, wannan ya zo ya zuba nashi bai ba. Wani mafaraucin, Baban Yalwa ne, Allah ji kanshi, Baban Yalwa.
Yalo makaɗin bishi.
Makaɗin bishi.
Na'am.
Shi ya zo ya ɗebi wani magani ya hura a hancin Sarki Tungwal, sannan ya tsira mai wani tsinke a hanci, sai kan ya sace.
Take.
Take yanke. Aka kan gwankin ya faɗi, ya ƙi faɗuwa. Akwai wani mai gidana, shi ma yankin Kanan yake, Alhaji kanshi, uba na Ladi Tamburawa, dan Isa ya mai karnuka da jama'a. Shi ne ya zo ya yi kirari, ya yi kirari, ya ce, "Haba gwanki kake a daji, ka ci mu mun ci ka, yau za ka ƙara ci mana mai dawa?" Da yawan nan kirarin ya daki kan gwankin nan, kan gwankin nan sai ya faɗi ƙasa. Alhaji kan rai, Sarki Tungwa ya kalli jama'a, ya kalli jama'a, ya yi kukan gwanki kurin nan, shi ma Allah ya ɗauki rayuwar shi.
Shi Sarki Tungwal?
Shi Sarki.
A nan take ya mutu?
A nan take.
An yi birgi kan shi ya sace, amma kuma ya mutu.
Amma kuma ya mutu, kan gwankin da gwankin sun tafi tare.
To sarki, a wannan lokaci tun daga shi gwanki ya ci mai gidanku kuma ya ci wasu daga cikin mutane, baka tsorata da farauta ba, ka ji kawai ka batta, ko ya abin yake?
To ai ranka daɗe, ni farauta ai ban taɓa manta. Baba na ya riƙe sauran kwana 3 zai rasu, ya kira ne man jawabin farauta, ya ce farautar nan ita na gada ga ubana, saboda haka na barka kai ma ka gaje ni. Idan ka sake ka bar farauta, ba laluri ba ko rashin lafiya ko kuma wani abu ko tsufa, to ban yahe ma ba.
In dai ka batta haka nan?
In dai na batta haka nan daga ruwa sai kuka, ba wani dalili. To wannan abin shi nike tsoro, kuma har yanzu ban barin farauta. In kai na ba farauta, na mutu ko na tsufa, har gobe. Kuma ko wannan shekarar duniya idan zan yi farauta, sai na sa malamai sun manta kara. Ban isa in bi ga farauta ba sai na buɗe daji, sai na tafi daji ne kamar sati ɗaya ina daji, ina al'adun daji sati ɗaya biyu, in yaɗa mu mafarauta na rana kaza zan buɗe daji mu zo mu kama farauta, saboda sharin da ke cikin daji da sharin ɗan adam da sharin iska, shi yasa muke wannan surkunnan nan mu yi mu gama lafiya.
To sarki, ka san idan aka ce ƙalubale, akwai kishiyar ƙalubale, nasara.
Haka. Gaskiya ne wannan.
Akwai naman da ka taɓa kashewa wanda har yanzu da muke maganan nan kana tunawa kana jin daɗi?
Wallahi akwai naman da na samu, kuma ba ma wani nama ba ne na kirki, amma nama ne na kirki, tunda da ni da shi da muka yi dabo.
Kayya, wani irin dabo?
Dabo na daji. Dabo na daji, naman na an ni aka koro mashi. Da ni da wani abokina na Kura da Ƙaura Kuntun da ke Kaduna. Ban taɓa mantawa, a Neja muka yi wannan farauta a Gwacife. Wala an koro mana gadan nan, duka duka fata, duka fata. Ina ganin saukowa gadan nan a gangare, sai na ce to wannan gadai ba gada ba ce ba, iska ne.
Ya ka gane?
Sai suka ce aka na gane. Na ce to ai an ce ɗan gado ya fi ɗan mun koya. To Allah ya hore mana wasu 'yan abubuwa haka da ake yi, in kai ɗan burbura ka sha huskarka da shi, ka shahe huskar karnukanka da shi, to nama in ba na ƙwarai ba ne in ya taso ma za ka gane. To naman nan da ya taho, mutanen nan biyu ya zo kansu, wallahi sai ga wata guguwa ta tashi. Mutanen nan guda biyu sai da suka kai ƙasa kafin ta ƙaraso wajeje na. Ni kuma sai da ne juyi uku ta zo wuri na, nima na haɗa ta da tarnaƙi na na dajin.
Kayya.
Ita gadai na taɗiye ta, ina ɗaga ta faɗi, ina ɗaga ta sama, yana ga na riƙe itatuwa na riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi itatuwa na riƙe.
Babban magana, ɗan ta ta.
Ta tafi, ta je ta tafin, na sa iska na nema na daji, na kira ta, ta dawo, kuma ina ɗagawa, kuma ina ga wannan ice ya zama gada, kuma na yanka ta da bismillah.
Babban magana. Ah, Dama kuna bismillah in za ku yanka ne?
Kai malam. To ai
Ana daga na ga ba ku kallon gabas, ko da na guda ma kallo kuke ku yanka.
To ai
Malamai suna cewa wasu uwayen gidanku ne.
To ai Malam Jamilu, ai duk abin da zaka yi ka sa bismillah. To alhamdulillah. Muna bismillah mu ma. Duk da ake ganin malamai wai iyayen gidanmu ne. To ba iyayen gidanmu ba ne, mu yaran mu ne su. Eh. So sannan kuma banda wannan shahi wannan farauta, akwai wata wadda na yi kwanan nan a Nasarawa.
Na'am. Nasarawa, ina Nasarawa?
Nasarawa Lafiya. Wani gari wanda ake ce ma tsakanin Nasarawa Toto.
Toto, na san Toto.
Toto. Kwanan nan na je na halbi da bindiga ne wannan harbin. Na halbi maisa. Wallahi duk girman maisa nan da na harbe ta, sai na ga ta koma kamar yatsa.
Gayya, duk girmanta.
Duk girmanta.
Kuma ga ta babba.
Kuma ga ta babba. A halin lokacin da na harbe ta ta koma kamar yatsa, na ce to ni maisa na harba, ba iska ba ne. Idan kuma iskan ne, to ta tsaya kamar yatsa. In kuma maisai ce, ta fito a asalin maisai. Akwai wani ɗan abu cikin burgami na, na ciro shi na hura mata. Sai ga maisa nan tana ta kumburi, ta koma maisa.
Ta koma asalinta.
Ta koma asalin maisa. Sannan ta gama buge-bugenta, na yanka ta. A yanzu haka maisa a wayata akwai hotonta. Eh.
To sarki, bayan duk wannan abubuwa da suka faru, yanzu a cikin 'ya'yanka da ka haifa, kai magana su gaji wannan farauta kamar da gada wurin mahaifi ko ya abin yake?
A cikin yayana da na haifa, kai ni duka ma in sun ce farauta za su yi, haka na hiso. Dukkan su yayana in sun ce farauta za su yi, to na fi son haka.
Idan kuma suka ce dukansu gadon ya tsaya akan kasu, ba zai zo kansu ba, ya za ka ji azuci?
A'a, wannan ai ba za ta yi ba kuma.
Dole sai an samu zakka kenan.
Ai kamar yadda na gaji farauta, su ma sai sun gada. Wannan ka'ida ne, kamar yadda mahaifina ya ban man gadon farauta, to su ma cikin 'ya'yan da na yawa na fidda ɗaya Wanda zai gaje ni.
wanda zai gaji.
Insha Allah.
To sarki, abubuwa suna faruwa a cikin farauta.
Haka.
Kamar misali abin da ya faru a Oromi. Ya kuke ji idan kuka irin wannan abubuwa sun faru da ɗan uwanku mafarauta?
Wallahi ba ma jin daɗi. Ba ma jin daɗi. Sai dai ita kaddara idan ta zo, ba jin magani take ba. Eh, dan mu abin da muke so, mu zauna lafiya. A kuma zauna lafiya da kowa. Allah ba mu zaman lafiya, Najeriya ta zauna lafiya da kowa. Mu zauna lafiya da kowa. Amma wannan abin da ake mu, amma ana nuna mana kabilanci. Amma ba komai ba ne ba. Akwai Allah, Allah muka sa gaban mu. Insha Allah ba mu jin daɗi.
Kana ganin a irin wa'annan matsaltsalin da suke faruwa wanda suka hana ƙasa zama lafiya, kana ganin idan aka ce a sa mafarauta gaba a matsayin ku na wanda ake kallo sarakan dawa, kana ganin akwai rawar da za ku iya taka akan wannan matsaltsalin ko kuwa abin yake?
To ai duk mafarauci na kirki inda ya gaji farauta, mafarauci na kirki bai sata. Mafarauci na kirki bai daba. Mafarauci na kirki tsa'a zai yi taimaki gwamnati da aiki. Eh, insha Allahu. Kamar aka samu gaba akan wannan lamari da ke faruwa, ba za mu gudu mu ce ba za mu yi ba. Za mu tsaya mu yi bakin ƙoƙarinmu, mu yi bakin gwargwadonmu. Don mi? Don mu ga an zauna lahiya, ƙasa ta zauna lahiya. Eh.
To sarki, abu na kusan ƙarshe.
Eh, haka.
Wace alaƙa ke tsakaninka da Nura Mai Guzami?
Nura Mai Guzami abokina ne. Akwai alaƙa tsakanina da shi ta farauta, ta abuntaka, da duk inda muke farauta, inda Alhaji Siraja ya sa farauta, mu ne tare da Nura Mai Guzami. Kuma lafiya lafiya, ba reni ba renawa.
An sani da a garin Katsina, ko in ce a jihar Najeriya gaba ɗaya, ana ta kamtsar juna, ana sarar juna, a ma'ana faɗan kura da fari. Kuma kwatsam sai aka ce a zo a zauna lafiya, kuma sai aka anshi sulhun nan ta ɓangarori da dama. Ya abin yake wurin ku? Kuma kun anshi sulhun nan ne ko ya lissafin yake?
To a gaskiya sulhun nan, kai ni ne ma shugaban an san sulhun nan. Saboda ni abin da na so dama, kamar yadda muke saran junanmu a daji, ya ka junanmu mu mafarauta, to mu ba mu yi makan mu adalci ba. Dan dai abu ne wanda muka zo muka taras kakanni ne yi, iyaye ne yi. To yanzu zaman lafiya ya zo, Allah ji kan sarkin Kano Ado Bayero.
Da irin su Kwankwaso.
Kwankwaso. Da marigayi Nasiru Kabara.
Da su Nasiru Kabara, yawwa, manya-manyan mu su Sanu Gwani.
Su Dan Asaban.
Su Dan Asaban Dodo.
Su Bature.
Su Duguda, su Dan Bature, duka dai su Shehu Zaiti. To su ne shugabannin da suka neme mu aka zauna lahiya, aka gwamnati ta neme su ta jihar Kano, aka yi wannan sulhu. Aka zauna lahiya. Su ko suka zo nan jihar Katsina, suka zo suka nemi muka tafi gidan Alhaji Sirajo, muka samu su Aminu Mai Kare, Nura Mai Guzame, su Ali Mai Ƙaho, duka da sauran su Mai Kaya, Alhaji Kan Tozali, Garba Tozali, duk da su muka je muka zauna aka yi wannan sulhu na a zauna lafiya. Har ta kai ga cewa yanzu ma an sa farauta, in baka sulhu baka zuwa dajin nan.
Kayya.
Eh.
Saboda za a haɗu kai, za a haɗe maka kai. Saboda an yarda da zaman lafiya da wani ɓangaren da naka ɓangaren nasa ɓangaren, za a haɗe maka kai a gwada ma cewa baka isa ba.
Baka isa ba. Eh, saboda haka mu sulhun nan da muka yi alkhairi ne. Saboda a yi wannan abun ya wuce. Eh. Abun da ake so ka tsaya kai kishin jihar ka, kai kishin garinka, kai kishin ƙasarka.
To sarki, Abu na biyun ƙarshe, ka san kowane ɗan adam da baiwa da Allah yake hore mashi, musamman kuma farauta.
na ka zauna lafiya. Gaskiya ne wannan.
Zaka ga akwai abubuwan da suke damun al'umma. Kamar irin ciwuka haka, kamar irin musamman abin da ya fi damun al'umma yanzu, irin kamar su ulcer, hepatitis, diabetes da dai sauran cututtuka wanda suke zagaye da rayuwar Bahaushe. A cikin baiwakin da Allah ya maka, akwai wani magani da Allah ya hore maka wanda ka tabbatar da ka sha badawa kuma Allah fitar da kai kunya?
Wallahi gaskiya Allah ya san wannan. Kai daji gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Wannan ciwukan da ka lissaho mana, akwai itatuwa. Abin da ya shafi ciwon walsa, sanyi, su diabetes ɗin nan, duka Allah ya hore mana maganin shi. Don yawanci ma mukan raba ma jama'a masu irin wannan ciwon su je su sha maganin, in suka warke, abinda Allah ya sauwaƙe musu, su ba mu abin sadaka.
To yanzu tsaya sarki. Akwai wata yaya da ta ce tana tunanin ulcer nan anya za ta batta. To ban sani ba, Anti Maryama, in kina kallo na yau dai ake cewa yau kayan ki ya tsinke gaban kaba. Ban sani ba sarki, inda haɗaɗɗe kila ba da a miki da shi, in kika jarraba sai ki ba da abin sadaka a kawo. Sarki, abu na ƙarshe.
Insha Allah.
Ni ina kiran kaina wai dan autan malaba. Wani lokaci haka gani da bindiga saboda karambani.
Ai ba karambani.
Amma haka bindigar nan da kake gani ba ta taɓa kashe ko zomo ba sarki, kwalliya ce kawai ta ɗan jarida.
Haka ne. To.
Kuma ka dai ga nuna yau alamar sara ko?
A gaskiya ne.
To nan wuraren ba reza ba, har allura in kasan ya shiga za ta yi. Kuma ina yawo cikin sarakan dawa iri-iri, amma fa har yanzu ka bata ba kama ni ba. Amma sarakan dawa, ku yi haƙuri, in kun bani wallahi ina sha, ba zan da nake ba. Don haka sarki, yau ba ni rabuwa da gidan mutum ɗaya, amma kuma za a gwada ba, dan ni aka bani magani ba ni gwada ba, a yanka ta ba a halbi na. Allah ji kalliman ya ce wai in aka baka magani kakka gwada, ka bari tsotsai ya gwada, in an sara ba ta kama baka ake wata.
So
idan kuma maciji ne aka baka maganin shi, to kaka kama, amma in ya zo ya hauka bai sare ka baka ake wata. Sarki, yau da ya kamata a ce hannun nawa ya samu wani turaren da in Allah ya so da in na halba kai, in na halba ma ni ba yana yanka ba, in ɗauka kawai in sa jakka.
To alhamdulillah, irin wannan abubuwan da yake ganin su ai ya danganci abubuwa ne kashi-kashi da yawa. Na ka harbi nama ka kuskure shi. Ka harbi nama ka samai kuma ya ki gudu, kuma sai ka kashe shi. To ranka da ai wannan ba wani abu ba ne ba.
Dan ko sarki.
Dan itatuwan da yake dan ɗiba ne a ji a ɗan haya kama hannuwa da bakin bindiga, shi ne in ka harba, in Allah yadda ba kuskure. Ba kuskure insha Allah.
Na'am. To shikenan. Sarki, muna godiya. Masu kallo, kar ku biyo ni. Ga ni dai ga sarki na kuma insha Allah dai da aka yi dai to za ku ji, amma dai ta bayan kyamara. Sarki, muna godiya da dama da ka ba mu, da fatan idan muka sake neman wata dama irin wannan zaka sake ba mu insha Allah.
To alhamdulillah.
Kuma in Allah ya sa daga mai buƙatar wa'annan magunguna da ka faɗi, kamar maganin ulcer da diabetes da duk sauran abubuwa dai, insha Allah idan an tuntuɓe mu ma za mu tuntuɓe ka.
To insha Allah.
Muna godiya sarki, Allah sa a gama lafiya, Allah ya sa a rabar da lafiya.
To masha Allah, na gode, na gode.
Mun gode.
Allah saka da alheri.
Amin saboda.
Eh.